Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Sanadin Kenan, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Ma'aruf da Aisha sun kulle, sun dunkule, sun zama abu ɗaya, abokan sirrin juna, masoyan juna, kuma 'yan uwan juna, kasancewar dukkaninsu ba su da wanda za su kira ɗan uwansu na jini sai junansu. Ta daɗe da kashe fita ƙofar gida karatun jarida, don a ce wata da haka zai kallo wata, tun da kallon masu wucewa yake ba karatun jarida ba. Yakan ce ki abin da kike so, dole a bi ko ana so ko ba a so. Tare suke hirarsu ta abubuwan da suka shafe su ko al'umma. Inna Luba ta daɗe da shafa mata lafiya. Auka gana manta, ɗazu aka kawo maka wani ambulon wai daga post office. Ya karɓa yana juya ambulan ɗin mai ɗauke da tambarin kamfani, ya ciro ya buɗe yana karantawa. Bai san sanda ya miƙe tsaye ba. Aisha, alheri ne zai same mu. Kira na ake yi interview. Na daɗe da neman aikin wajen shekara guda kenan, sai dai ga bukin zuwa babu zanen ɗaurawa. Ta ce kamar yaya? Ito sai na je Lagos. Ga shi babu kuɗin mota, wata ya zo ƙarshe, kuma gobe-gobe ake so in shiga Lagos, jibi in shiga interview ɗin. Sai Aisha ta miƙe ta shiga ɗakinta, ta janyo abu daga ƙasan gadonta. Sai ganin ta yi ta fito da bankin ƙasa, ta tiƙa shi da ƙasa, sai ga kuɗi fululu. Da mamaki yake kallon ta, wannan fa? Naka ne. Kamar yanawa? To an ce da kai haka ake bawa iyali kuɗin cefane kamar ma'aikata? Ko an ce maka mai gida ba zai dinga adana komai ba, a kuɗin cefane yake karewa? Ko kuwa mu huɗu ka ajiye da kake bani tsabar kuɗin da kake bani kullum? Karɓi ka shirya ka tafi. Shi dai ya kasa magana sai binta yake da kallon ƙauna. Ba zan karɓa ba sai kin yadda rance zaki bani. Da ta ga zai bata mata lokaci wajen ja'in ja, ta ce na yadda. Sannan ne ya soma ƙirga kuɗin, za su kai shi har ƙarshen Najeriya su dawo da shi lafiya. A daren ta haɗa masa kayan da zai buƙata, sun shirya da asuba zai fita. Ya yi sallama da baba tun a daren ranar, ya ce suna fitowa daga masallaci zai nufi tasha. Baba ya masa addu'a sosai. Ya gamu da wahalhalu irin na matafiyi har Allah ya kai shi garin Iko lafiya. Bai sha wuya ba ya riski kamfanin, kasancewar yana da adireshin a rubuce. Su suka bashi masauki, washe gari suka yi masa interview da screening ɗin takardunsa. A take suka ɗauke shi cikin manyan ma'aikatansu saboda kyawun takardunsa. Sun bashi sati ɗaya ya koma gida ya shirya ya dawo ya shiga ofis. To, kamfanin kamfani ne mai zaman kansa da ke karɓar kwangilar gine-gine na abubuwa da dama, sannan suna ɗaukan nauyin ma'aikatansu da tura su kwasa-kwasai ƙasashen da suka ci gaba. Babban ofishinsu yana nan a Lagos. Samuwar aikin nan ga Ma'aruf ba ƙaramar sa'a ba ce a gare shi da duk wani mai ƙaunarsa. Ya dawo gida cike da farin ciki, ya sunkuci Aisharsa yana juyi da ita a tsakar ɗaki. Ki alheri ne a gare ni Aisha, tunda na aure ki nake cin karo da farin ciki iri-iri da ci gaba ta kowane fanni. Ina ƙaunarki Aisha. Har haɗa mana kayanmu, mun zama 'yan kamfani a Legas. Murmushi kawai Aisha take yi. Ita ba za ta iya gaya masa adadin ƙaunar da take masa ba, kuma ba za ta gaya masa kullum ta yi sallah addu'a ci gaban rayuwa da gamawa da duniya lafiya take masa ba. Baba ma ya yi farin ciki, ya sa Aisha ta shirya ta je ta yi wa mahaifinta sallama. Har matan baban ta gaisar, ta yi musu sallama, ta gaya musu za su koma Lagos da zama. Ba wadda ta damu da me take ciki, don haka suka bi ta da a dawo lafiya. Tare da baba suka tafi Lagos, ya je ya gano muhallinsu. Madaidaicin gida mai ɗakuna uku da falo, komai na buƙatar rayuwa akwai shi a gidan daidai buƙatar kowane ɗan adam.
To shi kansa shugaban kamfanin Mr. Timothy Emmanuel na mamakin hazaƙa irin ta Ma'aruf. Kullum cikin kawo musu sababbin dabaru yake. Tun da ya zo ɓangaren sa na ginin titunan mota da jiragen ƙasa ƙara inganta yake, sai samun abokan ciniki suke. Ma'aruf ne yasa suka yi ƙoƙarin da suka soma karɓar kwangila daga gwamnatin tarayya. Hakan ba abu ne mai sauƙi a gare su ba a da, amma da zuwan Ma'aruf sai ya maida shi mai sauƙin, suka soma samun kwangila daga gwamnatin tarayya. Cikin shekaru 2 da shigowar Ma'aruf, kamfanin ya samu ci gaba a dukkan ɓangarorinsa. Don haka shi ma ogansu Mr. Timothy ya ƙara masa girma, ya zama ɗaya daga cikin manya na kamfanin, da tafiya ta yi gaba ma ya zama mataimakin Mr. Timothy. Abin da ke ɓoye Mr. Timothy mamaki da Ma'aruf ya ƙi zuwa kowane kwas da suke tura shi a Amurka. Bai yi shiru ba kuma ya masa bayani cewa ra'ayinsa ne, tsarin rayuwar da yi wa kansa ne, ba shi ba fita waje. Shi ma sai ya ƙyale shi, sai dai ya ga abokan aikinsa na fita, su kuma hakan na musu daɗi saboda suna kishin ɗaukakar da ogan ke masa a kansu, shi da ya zo a baya-bayansu amma har ya isa ƙololuwa. Zuwa wani lokacin duk wani rufin asirin rayuwa da ɗan adam mai ilimi ke nema Ma'aruf Habibu Jikas ya same shi. Falla-fallan motocin hawa, ya kuma gina wani makekin gida a nan cikin garinsu, ya buge gidansu, ya yi wa baba ginin da ya ja hankali a unguwarsu, ya doke na baban Aisha a ƙauye ma, ya yi wa mahaifiyarsa da mijinta gida na gani a faɗa wanda duk ƙauyen babu kamarsa. Haka yake ɗauko ta ya kawo ta Legas ta yi kwanaki ta huta tare da Aisha. Suna son juna ita da Aisha, suna girmama juna, suna kiyaye mutuncin juna. A cikin waɗannan shekaru Aisha ta goge, ta waye, ta zama cikin wayayyun matan arewa a Lagos. Ta shiga jami'a, ta yi digirinta a kamfanin accountancy, ta yi hidimar ƙasa a nan Lagos, ta adana takardunta a ƙarƙashin gado don Ma'aruf bai yadda da aiki ba, ko da ya batta ita bata da ra'ayi, muradinta kullum ta kula da Ma'aruf, ta janye idanunsa daga sauran mata masu auren maza don abin hannunsu. Sai kuma ta yi sa'a, shi Ma'aruf ɗin a kan karan kansa ba mai ra'ayin aure-aure ba ne, sannan iyayensa a tsaye suke a kansa wajen yi masa addu'a da ba shi askar iri-iri yana yi duk inda zai shiga. To dama Ubangiji baya barin ka haka ba tare da ya jarabe ka ta wani ɓangare ba. Hakan ce ta faru da Ma'aruf da Aisha. Ko ɓatan wata Aisha ba ta ƙara yi ba tun wannan ɓarin da ta yi a cikin jirgi. Haihuwa sun neme ta sama ko ƙasa Allah bai ba su ba. Shekara 5 kenan da aure, teburin likitoci iri-iri a Lagos da Abuja babu inda ba su tsuguna ba. Duk amsa ɗaya ce, dukkaninku lafiyar ku ƙalau, Allah ne bai nufa ba. In suna da damuwa a rayuwarsu to wannan ce. Har taimakon magungunan gargajiya Hajiyan Jikas ke kawo wa Aisha, amma shiru kamar an aiki bawa garinsu. Mr. Timothy, wanda da zuciya ɗaya yake ƙaunar Ma'aruf, ya zauna yake tunani. Shi dai gashi shekaru sun tura, ya san kuma yadda dukkan ma'aikatansa ke kishi da Ma'aruf. Idan ya yi ritaya ko ya mutu yanzu, Ma'aruf zai ga ba daidai ba. Ga yaron ya taimaka masa ya tara dukiyar da shi kansa bai san iyakarta ba cikin shekaru 5 kacal, kuma an ce daɗewa a bauta 'yanci ne, ya kamata ya taimaka masa ya tsaya da ƙafafunsa. Don haka ya wari wani kaso na dukiyarsa ya tura akawun ɗin Ma'aruf. Abin da ya firgita Ma'aruf, ya zo ganinsa har gida a fujajen. Sun kulle kansu a ɗakin ganawa da baƙinsa na musamman. A nan Mr. Timothy ke yi masa bayanin ƙudurinsa a kansa, cewa daga yau ya bar kamfanin ya zama ɗan kwangila mai zaman kansa, zai buɗa masa hanyoyin karɓar kwangila gine-gine daga kwastomominsa. Wannan godiya ce a gare shi na wahalta masa da ya yi da zuciya ɗaya har kamfaninsa ya kai matsayin da yake da shi a yanzu. Ba shi da abin cewa sai godiya, don ya san halin ogan nasa, baya niyyar yin abu ya fasa. Amma Da ya ce masa zamansa ƙarƙashinsa ya fiye masa daɗi, kuma abin da yake samu a ƙarƙashinsa ya ishe shi, shi kan ya wadatu, amma an ce ba a mai da hannun kyauta baya, kuma a yadda ya san abin da ogan nasa ya mallaka wannan ba wani abu ba ne a wajensa. Don haka ya ɗauko Baba da Hajiya Jiƙa da Alhaji Mansur surikinsa suka zo har Legas, suka je suka yi wa Mr. Timothy godiya. Sai ya hau Ma'aruf da faɗa, ya yi haka ya kawo da tije haka ya ba su wahala, ba zai kira shi a waya ya magana ba. To shi ma ya sayar da duk kadarorinsa, filaye da gonaki biyu da ya saya a jihar su, ya hada da jarin da ubangidansa ya bashi, ya gina kamfanin kwangilar gine-gine mai zaman kansa, kuma da yake ya san kan harkar, idonsa ya riga ya buɗe da ita. To da wannan kamfaninsa Jikas Construction Company Limited ya kafu, mai hedikwata a Abuja da Lagos. Ya ɗauki karantattun ma'aikata ya zuba, suka soma karɓar kwangilar gina wani kamfani a jihar Ondo daga gwamnatin tarayya. Da abin ya gaba ya dawo gida yana karɓa daga gwamnatin jiha, makarantun firamare ne, gadoji ne, tituna ne, gyaran dam-dam da zai sauransu. Allah kuma ya sanya albarka a ciki. Ma'aruf in ya zauna yana tunani akan kansa, yana ƙididdiga arzikin da ya samu cikin ɗan lokaci ƙanƙani, sai ya ga ya kamata ya soma wani tallafi ga matasan jiharsu waɗanda ke zaman banza da waɗanda ke da zuciyar neman ilimi babu damar yi, waɗanda suka yi karatu babu aikin yi, da ilimin yara ƙanana a jiharsa. Ganin yadda gwamnati abin ya yi mata yawa, ita kanta gwamnatin, haƙƙin masu hannu da shuni ne su sanya hannu a gudu tare don ci gaban al'umma, amma fa masu zuciyar taimakon kaɗai. Ya fito da wani tsari na gina matasa mai suna Ma'aruf Foundation, yasa aka riƙa cigiyar matasa a kafofin sadarwa masu matsalolin can da ya ambata a baya. Matasan jihar da iyayen yara talakawa suka amsa kiransa da gaggawa, ya ɗora ma'aikata masu amana, aka soma yi wa matasan maganin matsalolinsu daga cibiyar Ma'aruf Foundation. Ya gina ƙatuwar makarantar firamare ta kyauta wadda gwamnati ta san da zamanta. Allah kaɗai ya san adadin matasan da suka samu digiri daga aljihun Ma'aruf a jihar, su gama ya yi musu hanyar samun aiki daga gwamnati ko kamfanoni masu zaman kansu. Ilimin firamare mai kyau kuma kyauta ga ƙananan yara masu zaman banza, an sanya su sun koyi sana'o'i, ana ba su wadataccen jari. Sai a hankali sunan Jikas ya fita a jihar, har ake masa kallon wani babban ɗan siyasa ne. Har zuwa yanzu wannan gidauniyar na ci gaba da gudana. Wannan ne ya janyo ra'ayin matasan jihar na son ya tsaya musu takarar gwamna na ƙara yaɗuwa. Sun yi gangami, sun bayyana masa ra'ayoyinsu na son ya shiga siyasa don ya taimaka wa jiharsa, su kuma za su tsaya wajen yi masa kamfen babu ko sisinsa. A lokuta da dama hakan ta faru, babu wanda ya samu gamsasshiyar amsa daga bakinsa. Daga baya jama'a suka bi ta kan surukinsa wanda an san baya ƙetarar shawarwarinsa a gare shi. Sun zauna yi masa nasiha cewa ya rungumi alherin da mutane suke so da shi, ya tsaya takarar, ya ba su da ƙoƙarin, komai na Allah ne. Mahaifinsa kuwa addu'ar da baya fasa yi masa kullum ita yi masa, yana faɗin Allah ya jagora, Allah ya zaɓa mafi alheri. Hajiya Jikas kusan ra'ayinsu ɗaya da Baba, cewa ta yi idan siyasar alheri ce, Allah ya riko da hannunka. Aisha ce kaɗai ba ta son zancen siyasar nan. A ce wata yanzu haka sai in ɗau lokaci ban sa ka a idanuna ba, kana nan kana can, ina kuma ga ka shiga siyasa, ina kuma ga ka zama gwamna. Ita ma baya ba ta amsa, murmushi kawai yake. To yau da gobe bata bar komai ba, kwaɗaita masa siyasar da kowa ke yi da goyon bayan da ya samu daga sama da ƙasa ya sa ya amince ya shiga siyasa. Bai tsaya takarar gwamna ba, ta ɗan majalisa ya tsaya mai wakiltar yankin jihar ta Kudu don ya ƙara buɗe ido da yadda al'amuran siyasa ke tafiya. Aiko da gudu ya haye suka koma Abuja shi da iyalinsa.
Su Baba kan je, Hajjeji Kas kan je ta yi hutu duk sanda ta so, su ma kuma suna zuwa ganin su akai-akai. Ashe da kafar dama suka fada siyasar, domin a shekarar ne ciki ya bullo a jikin Aisha. Murna da godiyar Allah gurin ma'auratan da iyayensu da duk wani mai ƙaunarsu, abin ba a cewa komai sai shukura ga Allah. Aisha ta sauka lafiya a National Hospital, ta samu yarta mace santaleliya mai kama da ubanta a komai. Ranar suna Baba ya sanya mata suna Amina. A cewarsa babu sunan da ya kai wannan albarka, Aminatu mamar manzo, haka yake kiranta. Amina ta taso cikin gata da soyayyar iyaye da kakanni. Hajiyar Jikas Abuja ta dawo kam tana musu jego. Yanzu kan Aisha ta daɗe da zama tauraruwa a cikin 'yan uwanta, kowa nan nan yake da ita, saboda ita Allah ya rufa wa asiri fiye da su. Bata ƙi su ba kuma bata hana su raɓa arzikin da Allah ya mata ba. Dogon hannu gare ta, kullum cikin miƙa wa kowa abin alheri take, don albashi gare ta mai zaman kansa cikin akawunt ɗinta, duk wata Ma'aruf ke zuba mata, ba ruwansa da me za ta yi da shi. Yanzu shekarun Amina 4 kenan a duniya, ta daɗe da shiga makaranta. Ma'aruf wa'adinsu ya kusa cika, sun yi nisa da yawon kamfen da shirye-shiryen zaɓe mai zuwa ba da jimawa ba. Shi ne ɗan takarar da jam'iyyar suke tinƙaho da shi, kuma ɗan takara mafi rinjayen magoya baya. To masu haro, bari mu kwana a nan, sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.